Kuntatawa al'umma. Wannan ba ma Kano ba, wannan ƙasar ba mu da dalili na talauci. Gashi nan dai kuna gani. Yau na tara bandala a cikin jirgi, ko ba gani ba? Yara ga su nan kana ba su suna kuka. Yanzu nan Saifullah gashi nuna mun wani yaro ya turo masa daga jirgi. Tun da yake bai taɓa taɓa dala ba, bai taɓa dala ta sai dai ganta a hannun masu satarta. Amma dai shi ya ganta dai taɓa ta a hannunsa bai taɓa gani ba. Shi ne yake kaga Saifullah gashi nan zai ke nuna mun, na jin ba kula ba saboda kashe saura minti 2 ɗin nan. Inda yake nuna mun abin tausayi, abin sha'awa, abin jin daɗi. Me za ka yi kai shugaba da ya wuce wannan? Wanda ji ya zo matsayi irin wannan, idan ya yi haƙuri, wannan masarar da yawancin mu duk tuwo muka saba da shi, da shinkafa da waye, zai wahala a kai matsayin da kai baka da ɗan abin da za ka ci ko iyalinka. Amma Allah ya kawo mutane masu haɗama, komai so suke sai sun zuki. Burin su ga talaka ya motse kashinsa ya fito. Burinsu shine a ce da su da 'ya'yansu su kaɗai ne. Yanzu wannan da yawa daga cikin sayawa sai sun kwana da bakin ciki, ko tun jiya suke bakin ciki. 'Ya'yan talaka za su tafi, za su zo su zama manyan mutane masu daraja a ƙasashen duniya, a wannan ƙasar tamu. Saboda me? Su so suke su ta yi, su ta yi, su ta yi. In mutum babansa direba ne, ita 'ya'yansa ma su zo su yi direba, jikokinsa ma su yi direba. In wani aiki yake masa na ake yana zuwa yana sai musu itace yana faskare, su ta faskare, su ta faskare, duk irayen su Allah ya su su ta faskare. Shi kuma ana zuwa ana yi tuwo yana ci, saboda shi ba a son ma na gas, na faskare yake so, saboda wani ya yi gumi da gumin wani a ciki. Wannan abubuwa ne wa'anda suke darasi. Amma abin da na sani, dukkanin wa'annan mutane ba wanda ke kwana da farin ciki. To da ba sun saki layin farin ciki, babu wani, duk wani mai neman kuɗi, duk wani mai kasaita, duk wani mai girma zai ta yi, wani ma hannun mutane yake yanka yana sayarwa. Amma za ka kai wani lokaci da za ka duba baya, menene farin ciki? Ka tara kuɗin a banki, ka tara a gidanka, ka je ka sai gida, ka sai otal, ka tafi ƙasar waje kana hutu. Wannan shine farin ciki? Ba shine farin ciki ba. Duk sai ka graduate, ka kai matsayin ka gane babu wani farin ciki da ya wuce ka taimaki wani, ka sa shi a farin ciki, ya ji daɗi albarkacinka. Kaga ai yanzu an nuna a sarari, in ba irin wannan dangi namu ne ya shigo ba, babu zancen farin ciki. Domin an gada sau biyu, ina farin ciki yake? Sai dai ai ta kame kame, ai ta waye, saboda zuciya akwai tsiya, sai Allah ya taimaka musu addu'a su kenan, ai ta tsiya. Kowa shi kenan bakinsa ya bushe, kowa ya yi faso, kowa rigarsa ta tsage, kowa yana magana na zai je ya ci. Mata ga suna zuwa asibiti, ba kuɗin za a biya 10,000, 20,000. Wata tana nan burici, ɗanta ya juya, ba yadda za ta yi. Shugabanni suna can suna shargalle, suna dina, suna bushasha. An ɗebi kuɗi an tafi da su waɗansu gurare. To duk wannan abubuwa gashi nan dai misali. Yanzu ɗin nan misali na fara harkar nan shekara ta 35. Shekarun sun mun kaɗan. Na je na zauna waɗansu gurare cikin manyan mutane, gani yake kamar duniya ake kallo. Saboda yanayin jikina a lokacin mai kuma shekaru ba yawa. A hankali a hankali gashi kaga shekarun sun ƙara har ƙara mun ma shekarun kake kai da kake faɗa, gara Kabara da shi ne ya gyara ma shekarun. Saboda haka duk wani abubuwa darasi ne, kuma ya kamata shugabanni, musamman Allah ya sa wannan dimokuraɗiyyar tamu ta yi harshe. An gan mu, mun bar gwamnati, an ga wasu kenan, mun sake dawa an gan mu, mun sake fita namu sun yanki daji, sun ƙi yin abin da muka yi, an ga sabon kuma. An kai matsayin da in dai talaka ne, wani mai mutum da yake da buƙata, wani mabukaci, ko mace ko namiji a jihar Kano, in ba da harkar mu rayuwar mu ta gurɓata ba a halin yanzu, ba ma a Kano ba, a Najeriya gaba ki ɗaya, da babu wani mutumin kirki da zai ɗaga hannu ya ce a ƙirga da shi a cikin wancan mutanen. Abubuwa sun lalace, kana ganin su ma su ne a ƙasa ake yawo, ba kunya, ba tsoro, ba mutunci, ba daraja. Haka ake tafiya. Wannan tafiyar Allah kaɗai san kawai inda za a shiga.
Sanata Dr. Rabiu Musa Kwankwaso, akan harkar ɗaliban nan da kusan guda 150 yanzu suna sararin samaniya kamar yadda ka faɗa.
Zuwa wani lokaci ake sa ran za a gama kwashe su baki ɗaya waɗannan aka tantance?
To, suna ta yi, na tabbata ba wai daɗewa za a yi ba. Yanzu ka ga yadda muka matsanta bizar aka fito da ita 150 ɗin nan kamar yaƙi. Ni kai na sau biyu ina zuwa embassy je yi magana da ambassador. To dama dai mun ɗan saba, muna da alaƙoƙi kamar tila aka ni ba na sa a ce sai next week wannan damar ta wannan ba su dai ɗin a abin nan. Yanzu dai abin yana hannunsu, su ne muke ta ƙoƙarin sai an kawo takardu daga NDLE. Na yi wa Janar Marwa magana lokacin yana Amerika, ya sa yaransa a gurguje ya aka zo aka karɓa aka tafi ake yi. Muka ce akalla 150 ɗin nan a yi mana ita dai a wannan abin a gama ta. Akwai waɗansu bukatu na Federal Ministry of Education, akwai haka dai abubuwa waɗanda suke sun shafi harkar visa ɗin. Amma alhamdulillahi muna da kyakkyawar alaƙa da su, da akwai waɗanda ma za su tafi Uganda, su ma mun tura, ko mun ce gwamnati ta tura nasu, ita ma ana ta bi. Yanzu dai abin ba wai a hannun gwamnatin jihar Kano ke ba, yana hannun waɗansu waɗanda suke yin abubuwa. Yanzu kamar su India kullum sun ware mana ranar aiki za su ba mu kaza saboda akwai masu rashin lafiya, akwai masu kaza, su kuma an ba su guda kaza a rana, su kuma ba za su iya barin wannan ba, saboda haka a jiki za su gutsuro su bayar. To amma dai alhamdulillah ita gwamnati ta yi duk abin da ya kamata, kuma muna sa ran Allah nan da wani lokaci za a gama kwashe su.
Dangantaka ta siyasa, Excellency, haka ne wajen jam'iyyar ka NNPP ta shiga don mara wa jam'iyyar a batun shugabanci ko kuma batun siyasar kasa a tsakanin jam'iyyar NNPP ta zame hannunta. Akwai wata hikima ne haka?
Ba wata hikima da ta wuce akwai abubuwa da duka ba mu yarda da su ba. Su ba su yarda da su ba, mu yarda da su ba. Akwai mutane da yawa wanda ni ba na sha'awar in taɓa su da doguwar gora, sanda ko mai tsawonta ba na son taɓa su da su. Saboda yanayin inda muka yi tsantsani a da. Yanzu ba na so in yi tsalle in faɗa cikin wani ramin da za a zo kuɗin nan masoya da sauran al'umma rinka cewa ya aka yi haka. Saboda haka kullum muna lissafi, kullum ana ƙididdiga me ya kamata a yi yau, me ya kamata a yi gobe, me ya kamata a yi jibi. Saboda idan ba haka kake ba, sai ka gama gini sai ya kai ƙololuwa, kowa yana gani ne maka tafi. Can sai ka tafi ka je ka sa masa wani bam kawai ruguje, ka rasa yadda za ka yi. Haka dama tsarin a matsayinsa na wanda muka yi ganin mu abokai ne da shi, akwai buƙatar yana da dama ya neme ka ka yi, amma kuma ba wai dole akan kowane tsari sai ka yi ba. Wannan shi yasa ba a yarda da tsarin ba, aka ce to kowa ya haƙuri, amma dai muna na abokai, ba mu da wata matsala.
Ana neman juna ko dai ana an raba?
Muna na abokanmu, muna neman sa, ke neman sa, ina ganin sa. Shi ma ya ce da ganin bugo waya yanzu ma muna interview ɗin sai ce da kai to sai an jima. Ya tafi aje a gaishe.
Your Excellency, akwai wani batu da ya daɗe yana zagawa tun lokacin da aka saka ministoci a tarayyar ƙasa. Bayan naɗa ministoci, mun ji wasu majiyoyi suna cewa kana ɗaya daga cikin mutanen da aka bawa gurabe na cewa ka kawo wanda za a naɗa minista, amma kai buris ka tankwaɓe wannan dama. Shin me gaskiya al'amari yadda mutane suke faɗa a
Kai ga shi shine na amsa ai. Akwai tsari da aka taho sun neme ni a zo a yi, an zazzauna, amma akwai abubuwa wanda aka gani muka gani kuma daga baya wanda muka ga gara ko a tafi a hakan. Kan sai an je an fada a je a samu matsala. Kuma na gaya masa cewa nake gaya masa yanzu in baka ji ba, cewar ba za ka gina abubuwanka shikenan sai ka rufe, kuma sai ka je ka fada wani guri wanda za ka zo ka ruguza. Duk shi ne yasa akwai abubuwa wanda mai hankali baya yarda da su, kuma rashin yarda da wa'annan ɗin shi sa aka kawo yanzu, shi sa ma har suka gani suka ce kasu. Kuma wani abin da muka yi din wata rana shi zai sa wani ma ko talakawa su ce Kwankwaso ya zo, ba shugaban ƙasa ko na abu ba. So kullum a cikin lissafi ake. Wannan harkar ta wuce ka yi ta da ka. Kuma duk abin da za ka yi, ka yi da mutane waɗanda suke Sun fahimci ma me ake. A shi sa ake jam'iyyu da yawa. Ka shiga wannan, ka duba ka ga fuskokin kowa da kowa, in ka ga irin fuskokinka ne, ka samu gun zama. Amma kana dubawa ka ga waɗansu irin fuskoki, in ka zauna a gurin, duk abin da ya same ka mai zaka ce to, ai da hankalinka da komai ka shiga. Kuma mu waɗansu na zaton shiga minista za ka samu kuɗi, za ka yi kaza. Wata bai wata kuɗi ba ce. Inda da kuɗi a ciki, kuɗi shine abu. Wannan zaɓen da muka yi, muna da kansiloli, muna da shamomi, muna da 'yan majalisa, muna da gwamnatin tarayya ko ta local government ko ta state. Ana mu da komai. A hakan ba a da kuɗin ka kana ganin sakamakon da aka samu. Saboda haka mu siyasa mu ba ta da alaƙa da kuɗi. Kuma wani appointment yanzu ka ce ka bani minista. Yau shekara 20 kenan ne minista. Kuma duk ministan da za su bani ba za su bani watakila a daraja da yake wancan ba. Duk da dai darajar ofis tana da alaƙa da wanda yake riƙewa. Wani ka bashi ofis, babban ofis, idan shawaraki ne, haka abubuwan za su zo su tafi, sai ga kamar ma masu jangun ne. Saboda haka duk waɗannan abubuwa ne waɗanda suke kullum a cikin lissafi ake. Saboda wani tsallen ka yi shi guda ɗaya, ka faɗa wani ramin, to sai ka yi da na sani, Allah ya sauwaƙe.
Akwai koke-koke, Excellency, a baya gama ɗaya ne cikin waɗanda kuka yi ta zuwa da rusarwa a cewar haɗaka ko kuma yadda ya kamata a waro ɗan takara da aka yi la'akari da ƙasa Najeriya da mabambanta addini da ƙabilu daban-daban. Da zuwa yanzu malamai sun fara kokawa da salon kamun ludayi. Kun saurari an ji koke-koken malaman da suka wuce gaba wajen zuwa da wani tsarin cewar wancan tikiti wani tikiti ne mai alfanu.
To, tunda sun yi faɗa kuma an yi zaɓe, idan alfanu ne ko rashin sa, ai kowa ya gani, ba sai wani ya ce alfanu ba ne, domin kowa da irin ra'ayinsa, kowa da abin da yake. Amma dai tun da na fara siyasa nake gaya wa kowa cewa jama'a su yi ƙoƙari kowa ya tsaya a inda yake. Mu 'yan siyasa muka tsaya inda muke, to zai mana amfani. Shi sa ka ga ba na ikirarin cewa ni mai sarauta ne, ba na yin magana cewa ni ɗan business ne, ba na yin magana in ce a'a ni malami ne, ba na ji dan ka bar da Rabiu Kwankwaso akan wannan tsari. To haka muke so kowane tsari. Idan ba haka ba, yanzu na shiga cikin wani ɓangare, to ƙarshen ta zan yi fawul ba ta abu. Haka wani ma idan ya shigo inda muke ɗin nan, kaga siyasar nan gani ake mutane gani suke sauƙi ne da ita. Wani gani zai sauƙi, kuma da yake akwai abubuwa da yawa a ciki na samu, akwai haɗarurruka da yawa, duk da dai waɗansu lokacin yanzu haɗarurrukan duk sun ragu saboda wasu dalilai. Amma dai haka siyasar take, haka kuma kowane ɓangare na harkar rayuwa haka take. Ita wannan harka da yawa mutane wanda ba harkar su bace, ni kuma harka ta ce shekara da shekaru, sai mutum ya zo ya ce ko ka yi can, ko kar ka yi can, ko ka bar can. Shi fa ba rayuwarsa bace, ni kuma wannan ita ce rayuwata. Saboda bai gane ba. Ko kuma mutum wani dalili ya sa ko abin da ya shafe shi, ko abin da shi aka zo wani ya gaya masa, ko wancan bai gane ba, ko kuma a ya gane amma wannan ina da dalilin da yasa yake so a yi haka. Irin wannan tana jawo matsaloli. Ita wannan siyasa da ka ganta a kan tebur haka mai sauƙi, amma tana da wahala. Amma kana so ka san wahalarta, ka tsaya kai tunani. Yanzu ba ga Najeriya ba, mutum miliyan nawa ne a Najeriya? Ka duba arewa, aƙalla arewa muna da mutane aƙalla rabin Najeriya. Kuma a rabin Najeriya ɗin nan, kusan rabin mutanen Najeriya yawan ka ba su shugaban ƙasa za su ce suna so. Inda ɗauka za a yi kawai, har da kai ma Abubakar, ka ce ɗauki koro. Amma me yasa baka nema? Kaga akwai dalili. Yau aka je ka ƙirga mutum 5 a arewacin Najeriya wanda kake ganin sun cancanta su shugaban ƙasa. Ina ji sai ka ce a baka lokaci zaka tuno. Amma da shi kowa yana so.
Amma me yasa kuma har ake neman wanda ya dace wanda zai yi? Saboda akwai wasu alƙalma da ya kamata mutum ya cika su, kuma cika wannan ina da wahala. In ka soma a'a wannan iliminsa, wani sai ka samu matsala. Wani ka duba shekararsa ko sun yawa ko sun yi kaɗan, wani gogewarsa da aiki, wani daga inda ya fito, wani kaza, wani kaza, wani kaza. Mafiya yawa kafin ka kai matsayi ko da na neman kansila ne, abu ne mai wahala. Amma mulki ya ce dole sai ka samu kansila a kowace ward, saboda haka kowa ma ya zo sai ka ɗauka, ko ya cancanta ko bai cancanta ba sai ka ɗauka. Haka ba ake ta yi har a ƙasa gabaki na ma shugaban ƙasar. To abubuwan da muke gani, irin tambayar da ake na me ake ciki a ƙasa da sauransu, da yawa iri na ba ma san mai magana, saboda ba lokacin maganar mu ba ne. Lokacin da ake da buƙata mun zo mun ce ga gaskiya, ga gaskiya, ga gaskiya, mun rubuta ta ma, mun ma ko blueprint mun baka, sai aka zo sai ka ce a'a, ai ba wannan kake so ba, kai wancan kake so saboda dalili kaza da kaza. A ƙarshe sai mutumin nan ya zo, sai ka ga bai yanda kake so ba, sai ka so yin magana. Ai kaga nan gaba kamata yin abin ya zago sai ka saurari masu ariyar me suke cewa. Kaga wannan shi ya dace. Ta ba haka ake ba. Da abu ya taso kowanne zaɓe zo sai mu ce shi kenan idan sai juye. A ƙarshe a je a sake faɗawa, a je a shiga cikin waɗansu rigingimu, wanda kuma mutane da yawa daga ciki waɗanda suke wato musamman a wajen Kano ba su da tsari irin namu. Yanzu kamar mu namu nan da muka yi a Kano, kaga tarihi ne. Mata za a je a baka sabulu, za a baka taliya, za a baka atamfa, za a baka kuɗi. Wacce ta ce ita yayanta suke so su yi karatu, ta ƙi karɓa. In da Kano yana ke wannan. Amma ga shi ai mutane suna kallo yanzu Kano suna cin daɗi, su kuma can suna lashe baki.
Masu sauraro, sa'a guda kenan muke tare da jagoran jam'iyyar NNPP na ƙasa, Injiniya Dr. Rabiu Musa. Za mu je hutun rabin lokaci.
Na gode.
Ko maƙiyanka suna cewa.
Kuma je. Tinjin matinjin, Kwankwaso tinjin matinjin. Madugun siyasa sun yarda, su zo su sanya hannu a takarda. Babba babba ne ni na yarda. Ga shugaba wakili na mutane, wallahi madugu jagora ne. Na bi shi na gani alkhairi ne. Ga mai kamar zuwa shi muka aika, ta ya zambuwa gili ko yankaka. Kana gidan sama an taka ka. Tijjani Gandi ne mai waƙar nan, a hakan fanan gani man kwabarin nan. Ke zuwa muna kan aikin nan. Taka da lafiya Kwankwaso je ka, dan kiɗa nake yi waƙar ka. Ko wani ko ka sai yayi shakkar ka. Wannan salon kiɗan barista ne, MB Shehu Fagge alkhairi ne, kuma jarumi abokin tafiya ne. Barista Muhammad Bello Fage sannu, kasa a rera waƙar ta zanu. Salon kiɗa na tunjun matinjin.